Assalamu alaikum jama'a, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Mai magana da ku shi na Plus a ci gaba da tutorials da bayani akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan karon da farko, muna mai roƙon ka da kai mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda dukkan waɗansu information za ka rinka samun su da zarar mun ɗora. Alal hakika kun ga inda muka je muka sanya limit order ɗinmu, sell limit, stop loss, take profit. Meaning idan kasuwan nan ta zo nan wajajen za ta mana sell limit, idan ta duro za mu ɗauki profit ɗinmu, ga kuma stop loss ɗinmu idan ta yi sama. So alal hakika mun yi trading da dama wanda ga dukkan alamun ku ga duba, abin da ya sa ne wannan trading ɗin shine ina so in nuna muku stop loss and take profit. So kuna gani ga abubuwan abin da ya faru nan. So abin da ya sa na ga ya dace in winning in trade nan saboda in nuna muku profit ɗin da ke sama, ku ga in total nawa mutum ya samu a cikin profit ne ko negative ne. So kamar yadda kuke gani a haka, kuna gani a sama nan wajajen ga wani waje na an rubuta TP, sannan kuma a nan ƙasa ga kuma wani waje na an rubuta stop loss. Stop loss ɗinmu 114.18 US dollars, sannan kuma take profit ɗinmu ya shiga 378.77 US dollars. This is very awesome trade. Haka ake buƙatar trader ya kasance yana da take profit, yana da kuma stop loss. Ga yadda muke growing ɗin account ɗin nan. Ina son yi growing ɗin wannan account ɗin from $5,000 to at least na double ɗin shi zuwa 10,000 US dollars. So abin da yasa na ce ina son yi wannan growing ɗin saboda in tafiyar tare da ku, ku ga yanayin da abin yake tafiya daki daki. So za ku ga shi nan wani wajen an samu profit, wani wajen an samu faɗuwa. Duka na yi trading ne guda biyu, uku, huɗu, wanda kuna gani biyu sun faɗi, biyu sun ci gaba. So haka ake buƙatar trader ya zama da cewa wanda zaka samu profit ɗin is more higher than wanda zaka faɗi. So idan kana yin haka a forex trading, ba ƙaramin kuɗi zaka rinka samu ba. Kun ga deposit of $5,000, now mun yi turn in shi 296 US dollars. Wannan kuɗi ba ƙananan kuɗi ba ce, kusan naira 170,000 ne zuwa 80 in riba. Kuma sannan account ɗin an bi shi da kyau using better and really accurate risk management. Idan kana amfani da waɗannan risk management ɗin, ba zai zama da cewa ko da yaushe kana asaran dukiyoyinka ba. So is very very important mutane ku ringa kula da waɗannan abubuwa. Dole ne ya zama da cewa kana da risk management a lokacin da kake trading na forex trading. Idan baka da wannan risk management, za ka yi ta blowing na account ne. So all you need is consistency, ya zama da cewa kuma profit ɗinka ya fi faɗuwan da kake yi a wato forex trading. Hakan shi zai kai ka ga ci ga kuma samun nasara a harkar nan da muke ciki a yanzu. Alal hakika na yi alkawarin cewa zan buɗe wato channel wanda zan rinka sa buy signal akan irin su abubuwan da suka danganci currency pairs da gold da dukkan sauransu, inda za mu rinka ba da stop loss and take profit. Maybe zai kasance guda biyu ne, TP guda biyu, stop loss guda biyu, wanda kuma zan nuna muku strategy da ake bi a yi amfani da wannan signal din. Na faɗa muku cewa ku je ku buɗe demo account. In bayan kun buɗe, ku fara practicing akan shi. Magani za ku yi growing ɗin demo account ɗinku zuwa wani level ɗin a yayin da nake koya muku. Sannan kuma ya zama da cewa ina mu akwai wanda ya rubuta min tambaya yake ce mun dala nawa zai biya fara mai trading akan forex trading. Forex trading ina koyar da shi ne a kyauta, ba na buƙatar dole dole sai wato an biya ni. Na yi shi ne domin Allah fi sabilillahi. Ya zama na cewa dai ni kun samu understanding, kun fahimci menene forex ɗin. Muddin ku samu waɗannan understanding ɗin is very very important. Abin da kawai nake tunanin wanda a gaba shine wanda za mu iya mu yi shine charges na wato signal group, wanda idan kana signal, idan kana ƙoƙarin ka shiga wato VIP ɗin mana signal inda za mu rinka trading mana growing ɗin account, a nan mutum zai iya biya. So abin da nake son ƙara jaddada muku a nan shine forex trading, don wayan tsayan koya muku, wasu wajen suna ansan sama da naira 200,000, wani 100,000, amma waɗanda suke professional traders kenan. Wasu za ka ga sun ce 50,000 za ka ba su ko 30,000, amma kuma zai zama da cewa abin da za su koya ma ba abin da za ka sani. So mutane suna hiding knowledge in forex. So you have to know the secret of forex trading before you will start making money in it. So dole ne sai an faɗa ma waɗansu secret dangane da forex trading kafin ya kai ga ka zo ka fara samun wato trading ɗinka yana tafiya yadda ya kamata.
So in ka duba a cikin wato kwanakin nan, daga on 31st zuwa yau on 6th, kwana kusan 7 kenan ko, ina da 296 US dollar out of $5,000. So meaning idan zan yi consistently making this amount of money, kuka kuma ta ba mana trading da wannan account, na yi concentrate akan live account ne because this is demo account. Kuna gani kamar yadda kuke gani, this is demo account. Na yi shi ne domin ku, domin in nuna muku yadda ake abin nan. Akan other account ɗin nan ba ƙaramin growing ɗin account ɗin ne ba. So all you need is ka zama da kana da price action, ka san market, ka san a wani entry za ka shiga kasuwa, sannan ka ringa samun profit a kan shi. So demo account nan, I didn't concentrate on it. I really concentrate on my real account. Wannan kawai just a tutorials da nake baku practice akan yadda za ku gudanar da trading naku. So muddin ka kuka fahimci wannan a kasuwa, so lalle za ku rinka samun alheri a kanta. Sannan kuma abu na ƙarshe da zan ja hankalinku akai shine, jama'a, ina faɗa muku har yau har gobe, yanayi na wato economic ɗin Najeriya da sauransu da abubuwa sun riga sun yi tsada jama'a. Wallahi tallahi, in dai kuka koyi forex trading, sai ya zama da cewa kuɗinku ya zame muku jari a gare ku, kuma ya zama da cewa kuna samun kuɗaɗe ne sosai da sosai a ɓangaren wannan aiki, abu da ya danganci wato forex trading ɗin nan. So abin da nake so ƙara shine ku jajirce wajen kallon bidiyoyi, kuna ƙara samun practice da abubuwa. Sannan kuma abin da nake son ƙara muku bayani a gaba, ku riƙe professional trader wanda kuka san ya iya trading, ku rinka bibiyan shi. Kun ga kamar a ce ni haka, ko kuma kana da wani wanda ya iya, kana ganin consistently yana making profit, ka riƙe mai wuta, ya zama da cewa kuna tafiya a tare, trading ɗinku tare, to za ka ga cewa ka zo ka samu nasara akan wannan abu. All you need is ka samu consistent trader wanda yake making profit always. So irin waɗannan suna da matuƙar wahala ka same su, amma kuma da zarar ka same su shikenan, ake cewa kakata yanke saƙa ko. So insha Allah za ka kana samun kuɗi har ya zama da cewa kai ma ka fahimci abin sosai da sosai. Abin da nake so muku bayani akan wato Nigeria shine yanayin abubuwa. Za ku ga cewa turawa irin wannan kuɗin $296,000 out of $5,000, wannan kuɗin da aka sa $5,000 is about 3 million naira ko, I think ma ba lalle bane ya kai 3 million naira ɗin. So a bashi ma 3 million naira, ka samu 296 in just one week, kana da 180,000 naira. Wani investment ko mota za ka siya ka saida, highest abin da za ka iya samu 500,000 ne, kuma ya zo ta wata ɗaya a hannunka. Kuma there is risk in it. Sannan kuma duk da cewa forex ta ɗan risk ɗin, amma mutane ku gane wannan fa is not consistency, just I did it ne. Na ɗan yi shi ne domin ku, saboda na yi abandon ɗin account ɗin ma, ba na buɗe shi in ba zan yi muku tutorials akan shi ba. So wannan trading yawanci na shiga ne na ma ƙyale shi, ban ma san me yake faruwa ba. All I know is that na san wannan ya yi hitting stop loss, sannan kuma wannan ya yi hitting take profit, because of dukkaninsu na shige su a cikin real account ɗina dukkaninsu. Kuma analysis ɗin da na bayar, na bayar based on mu ga yaya kasuwa za ta ci gaba. In ka duba da kyau za ku ga the same lot size na yi amfani da shi a wannan wajajen. Sannan kuma Euro JPY ita ce na ƙara ma lot size because of to recover this US XAU ɗin nan, because XAU 0.30 is equivalent to almost 0.80 na Euro JPY because of the volatility of the market. Market ɗin XAU, wato gold, yana da matuƙar movement ɗin da ya fi ƙarfi, sa na ƙara lot size ina domin in recover ɗin wannan abin da aka rasa nan wajen. Kuma muka duba, na yi shi ne domin ku ga very good example akan wato waɗannan abubuwa. So abin da nake faɗa muku shine ku riƙe wuta, sannan kuma ya zama da cewa jama'a, dukkanin risk ana ɗaukan shi ne tare da capital. Kada ka zo cikin forex trading ka ce you have only $100, $200, ka ce za ka yi trading forex trading. Yes, za ka iya yi, but don't expect ka ce cewa dole dole ka yi ka rinka samun kuɗi masu yawa. If you have at least $200, if you make $10, $15, go out of the market daily. Ba ƙananan kuɗaɗe ba ne $10 da 15 US dollar. A cikin kwanaki na forex trading muna da 20 days times 15, kuma kana da 300 US dollars kenan. Wannan $300 nan sai ka ce times at version Nigerian naira is 580, 174,000 naira abinda za ka samu consistently a cikin forex trading kenan. Idan aka ce kuma kana samun, kana da $200, $200, $200, za ka yi making at least 20 US dollars times 20, kana da $400 times 580, kana 232,000 US dollars. Sai ku faɗa mun, $200 ne is just Nigerian 120,000 naira times 580, kusan 116 to 120,000 naira. Waɗannan abubuwa ne waɗanda ya kamata a ce kun riga kun fahimta. Abin komai cikin lissafi ake gudanar da shi domin ya zama na cewa ana tafiya akan yadda ya dace. So muddin ku ƙara fahimtar menene forex trading, ku ƙara fahimtar abubuwan da ke dangane da forex trading, to jama'a, ina mai tabbatar muku da cewa insha Allah za ku rinka samun profit a wannan kasuwa. So kada ku kwasa gwiwa, ku yi subscribe wannan YouTube channel ɗin tamu, sannan ku bi wato Telegram channel ɗinmu da muka buɗe, sannan kuma ya zama da you are always online tun daga safiya zuwa ƙarfe 3 ko 2 ko 4. Na riga na tashi daga trading ɗina, zan tafi in tattara kayana in tafi in koma cikin gida. So a halin yanzu ma ina ƙoƙarin in kafa wato office nawa wanda zan rinka gudanar da harkar forex trading. Idan na tashi na fito daga tun daga ƙarfe 8 na bar gida, ba zan dawo gida ba sai around 4 ko kafin 4 zan koma cikin gida. Lokacin I have done with my trading day, I make my daily target. In na ga dama, I will withdraw it before I even reach home. In koma gida inda nake, wallahi na samu alert ɗin kuɗaɗe na because of the broker that I'm using. Muddin kai withdrawal, you will get your money in instantly. Ba zai wuce 15 minutes, 10 minutes ba, ka koma ka ansa kuɗaɗenka. So daga nan ka ga dama ka biya wajen mai POS ne ko ka biya wani account naka, je ka cire kuɗaɗenka. All I need shine jama'a ku samu capital, sannan ku yi following ɗina, ku yi stick to my rules. Zan rinka faɗa muku duk lot da za ku rinka amfani da shi if you have real account or demo account. Let's say you have all these 5000 US dollar, the lot that you will be using is 0.30. In kuma kana so ka shiga multiple entry ne, ka rinka shiga da 0.5, ka rinka shiga kamar 10 entries ko 5 entries at the same time domin ka rinka setting daily targets ɗinka a kodayaushe. So if market go against you, za ka yi adding another slot na wato sell ko buy. Sannan if market favors you, you close half of your position and set the ku setting wato order position into between entry points ɗinka, meaning ka yi securing trade ɗinka, za ka iya ka shiga profit. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suka danganci wato analysis na wato forex trading waɗanda ya kamata a ce kun riga kun fahimta, kun gane su. Jama'a, abu da nake son ƙara muku bayani akai shi ne, lalle ku sani cewa forex trading ina akwai alheri. Kada ku yi skipping ɗin shi, kada ku yi skipping ɗin shi. Knowledge yana da daɗi, ku ci gaba da neman knowledge, wanda kuma insha Allah kamar yadda na bayani zan koya muku forex trading iyakacin abin da na sani bil haƙƙi da gaskiya a wato wannan YouTube channel ɗin tawa. All you need is kai subscribing YouTube channel ɗin, ka ringa danna mana likes, sannan kuma kai mana ƙoƙari wajen sharing ɗin wannan knowledge ɗin to your friends, saboda baka san cewa ita forex trading tana da wani abu wanda mutane ba su sani ba. The more kana samun waɗanda suke taya ka forex trading, za ku ga idea tana zuwa muku, sai ku ga wani ai baka san wani mai baiwa ba da yake cikin ku. Kai ba lalle ba ne kana da wannan baiwa. In kana sharing idea din, ta nan ne zaka samu wanda ya gane wani abin da kai ba gane ba. To ita forex trading is a university, ya danganta da yanayin yadda zaka tafiyar da ita. The more ka tafiyar da ita a yanda ya dace, za ku ga cewa the more ka samu wani strategy da kake following din shi, the more za ka kuɗin ka kana samun shi daily, babu abin da zai tsayar da kuɗaɗen ka. So waɗannan abubuwa they are very very important, ya kamata jama'a ku fahimce su. The more kana tura wa mutane, kana ƙara samun idea, kuna zama kuna ƙara tattaunawa, wanda insha Allah nan gaba a office ɗina duk wanda yake ta ƙoƙarin ma ya zo ya ga inda muke da sauransu, ya ga wasu abubuwa namu, so insha Allah we will invite him inda zai zo mu ƙara nuna mai one on one teaching, mu ƙara mentoring ɗin shi a kan waɗannan abubuwa insha Allah. So a gurguje wannan bidiyon namu a nan zai dakata. In ba ku duba, in ku duba za ku ga jiya mun yi bidiyo akan wato abin da ya danganci wato investing.com, wanda muka bayani dalla dalla dangane da ainihin wato shi investing.com is very important mutane ku gane shi. Sannan kuma when it comes to trading gold, wato XAU ɗin nan kenan, ya zama na cewa jama'a kuna lowering size naku, ya zama na kuna lowering size ɗinku akan yadda ya dace. Sannan kuma idan za ku yi zoom ɗin waɗannan abubuwa, kawai hannunka za ka taɓa akan chart ɗin nan, sai ka rinka jan shi zuwa sama. To shine ka yi zoom out na ainihin wato chart ɗin nan, ina fata an fahimta. So now waɗannan duk su ne pairs kamar yadda muka bayani a baya. Abin da ya danganci dukkan waɗannan pairs ɗin is very important jama'a ku ringa gane su, kuna fahimtar su, kuna gane ina ne ma abu ya dosa. So kamar yadda na yi bayani, insha Allah bidiyon namu a nan zai dakata. Da wannan nake cewa sai an jima. Until then, happy trading, bye bye. Bari na nemo.